Gabanin mu shiga, akwai sanarwa ta Sautul Haq, kwamitin Sautul Haq waɗanda suke ɗaukan ragamar yaɗa karatuttuka a kafafen watsa labarai. Yau ne da kuma mako mai zuwa, insha Allah, za su karɓi taimako. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya bada ikon taimakawa. Waɗanda suke taimakawa ko dai hannu da hannu ko ta akawun, Allah subhanahu wata'ala ya sa musu a mizani. Allah ya yaukaka dukiyarsu. Allah ya sanya albarka a rayuwarsu. Sannan akwai sanarwa a cibiyar Islamic Civilization Center of Islamic Civilization and Interfaith Dialogue, wacce nake shugabanta a Jami'ar Bayero, ta shirya a taron ƙasa da ƙasa, shine International Conference, wanda za a buɗe shi insha Allah ranar Litinin a nan farfajiyar jami'ar, abin nan, Convocation Arena. A taron za a tattauna abin da ya shafi wato matsayin musulunci dangane da tashin tashina, abubuwan da suke na gaskiya da kuma abubuwan da suke na ƙarerai, wato Islam and Violence, Facts and Fallacies. Kuma akwai masana da za su gabatar da makaloli daban-daban a ranar 8 ɗin da kuma ranar 9, wato Litinin da Talata insha Allah. Muna fatan 'yan uwa za su samu halarta domin samun tagomashin wannan taro da kuma abin da ya kunsa. Daga cikin malamanmu da za su gabatar da fefa a wannan taro akwai Dr. Sa'id Sila, ɗaya daga cikin malamanmu na Afirka, kuma shi ne Sakatare General na ƙungiyar malaman Afirka. Ya taɓa kawo mana ziyara wannan masallaci. To yana daga cikin wanda za su gabatar da maƙala a wannan taron. Akwai ɗan uwa Dr. Bashir Ali Umar, akwai ɗan uwa Professor Salih Shehu, duk suna daga waɗanda su gabatar da maƙala a wannan taron. Sannan sauran waɗanda suka yi rubutu za su gabatar a nan center. Kuma insha Allah za mu yi amfani da zuwan shi Dr. Sa'id Sila domin ziyarar wasu wurare da ake karantarwa. Daga ciki akwai nan al-Imam al-Bukhari, zai kawo mana ziyara insha Allah ranar Litinin a karatunmu na Al-Wabil Sayyib. Gabanin nan ranar Lahadi zai kai ziyara insha Allah karatun Sahih Bukhari na Al-Furqan na ɗan uwa Dr. Bashir Ali Umar. Sannan ranar Litinin ya kawo mana ziyara a nan Imam Al-Bukhari. Sannan ranar Laraba kuma a masallacin BUK insha Allah karatun Al-Fawaid. Muna fatan 'yan uwa za su samu halarta domin amfana da abin da ya yi mana guzurinsa tun daga ƙasar Mali. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.